An kama mutum sama da 50 kan kisan wanda ake zargi da wulaƙanta Alkur'ani a Pakistan. Masu sauraro, sai ku biyo mu a cikin wannan rahoton domin jin cikakken rahoton da muke tafe da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, idan ka san wannan ko wannan shine zuwan ka farko na wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga cikakken rahoton. 'Yan sanda a Pakistan sun kama mutane aƙalla 50 da ake tuhuma da sa hannu a kisan wani mutum da ake zargi da aikata saɓo. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce, akwai wasu ƙarin mutane da za a kama nan gaba. Kisan ya faru ne a ranar Asabar da ta gabata a lokacin da mutane suka kutsa cikin caji ofis ɗin 'yan sanda a lardin Punjab, inda ake tsare da mutumin. Ana tsare da mutumin ne bisa zargin wulaƙanta Alkur'ani mai tsarki. Mutumin wanda aka ƙona ya taɓa fuskantar irin wannan tuhuma a baya, abin da ya sa aka tsare shi tun shekarar 2019 zuwa 2022. To masu sauraro, menene ra'ayinku dangane da wannan hukunci da mutane suka ɗauka a hannunsu?
Instagram. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun.